والسلام على من جاء بالهدى، نبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki, wadda ya raya mu ya ba mu ikon sake haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, wadda irin wannan lokaci ne muke haɗuwa a wannan majalisi namu don gabatar da zaman darasi na littafi na Aqidatu Salaf wa Ashabil Hadis na Abu Usman Ismail bunu Abdurrahman As-Sabuni, wadda a karatunmu na ƙarshe a cikin wannan littafi, ƙarƙashin babi da malam ya yi wadda yake bayani dangane da abin da ya shafi aƙidar 'yan mazan jiya ta fuskar siffofin Allah Maɗaukakin Sarki, wadda malam ya bayyana mana yana daga cikin ƙuduri ko abin da 'yan mazan jiya suka yi imani da shi dangane da siffofin Allah Maɗaukakin Sarki shine ba a kwatanta siffofin Allah da siffofin ababen halitta, wadda daga ciki malam ya ce 'yan mazan jiya suna tabbatarwa Allah Maɗaukakin Sarki siffar da ya tabbatarwa kansa da ita, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya tabbatarwa da kansa yana da hannu. To 'yan mazan jiya, tun daga kan Annabi da sahabbai da waɗanda suka biyo bayansu cikin ahalis sunna, sun yadda da Allah Maɗaukaki yana da hannu, kuma hannayen Allah gaba ɗaya dama ne, domin ba ya da hagu. Domin siffanta Allah da hagu sai ya zama mutum zai ji kamar akwai tawaya da na ƙasa. Dubi da hannayen guda biyu, hannun dama shi ke da karamci wajen kyauta da bayarwa da karɓa, shi ko hannun hagu akan yi amfani da shi wajen kawar da ƙazanta ko najasa da wani abu makamancin haka. To Annabi ya ce dukkan hannayen Allah dama ne, babu hagu. To amma yaya hannayen Allah suke? To kuma laisa kamislihi shay wa huwa sami'u albasir. An fahimta? Ba za su canza ma'anar hannu a yadda yake da wannan ma'anar ba, an fahimta, zuwa ga wata ma'ana daban. Ahlusunna ba sa wannan. Kamar yadda muka ji a karatun baya, an samu daga cikin Jahamiya da Mu'tazila waɗanda suka canza ma'anar da Allah ya ba hannu zuwa ga wani abu daban. Suka ce abin da ake nufi da hannu a nan, wato ana nufin ni'imomi ko kuma ƙarfi ko iko. To ahli sunna ba sa canza magana daga yadda Allah Maɗaukaki ya yi ta. Idan kuma aka ce yaya hannun Allah yake, to ahli sunna ba sa kayyafa yadda hannun Allah Maɗaukaki yake, sai dai Allah Maɗaukakin Sarki yana da hannu kamar yadda ya tabbatar wa kansa, hannu ne kuma wadda ya dace da zatin Ubangiji. Kai baka isa ka ce ga yadda hannun Allah yake ba. Rashin gano haƙiƙanin yadda hannun Allah yake, wannan ba shi ne zai ba da damar a kore masa hannaye ko kuma a fassara da wata fassarar ba. Ɗan adam ƙasashe ne, gajiyayye ne wajen gano haƙiƙanin ababe masu yawa, hatta shi ƙashin kansa. Yanzu ɗauki misali.
Ka yadda cewa mutum yana da hankali, amma yaya hankalin mutum yake? Kaga ba za ka ce ga yadda hankalin mutum yake ba. Fari ne, baƙi ne, babba ne ko ƙarami ne, an fahimta? Yaya yake? Ruwa-ruwa yake, mai kauri yake? A'a. Amma ka yi imani da ɗan adam yana da waye? Allah yana ba wa wanda ya so daga cikin bayinsa hankali. To ashe in ya zama akwai abin da tunaninka da ganewarka ba za ta kai gare shi ba, to haka siffofin Allah ma, ka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki yana da su, amma yaya suke? To wannan kuma laisa ka mislihi shay'un wa huwa sami'ul basir. Kuma jin cewa Allah yana da hannu, wannan ba shine zai baka dama ga mushabbaha su ce to tunda mutum yana da hannu to sai a kamanta hannun Allah da hannun mutum ba. A'a, in aka yi haka to abu biyu zai faru. Na farko shine za a samu naƙasu da tawaya ga haƙƙin Allah, domin an kamanta shi da abin halitta, kaga wannan naƙasu ne. Shi kuma halitta za a samu guluwi, wuce gona da iri, domin an siffanta shi da siffa ta Ubangiji. Don haka ɗan adam yana da hannun da Allah ya halicce shi da shi wadda muke gani, amma hannun Ubangiji kuma akwai shi, amma babu wani abu wanda ya yi kama ko za a iya kamanta Ubangiji da shi. To shine malam yake cewa waqad a'aza Allahu ta'ala ahla sunna min at-tahrif. Allah Maɗaukaki ya tsare ahli sunna game da karkatar da wata sifa, ma'anar wata sifa, an fahimta? Wa tashbih, ko kuma a kwatanta wata sifa ta Ubangiji da wani daga cikin ababen halittarsa. Wa takyif, ko kuma a yi ƙoƙarin bayyana yadda sifar Ubangiji take. To Allah ya tsare ahli sunna daga miyagun abubuwan nan guda nawa? Guda uku: at-tahrif wa tashbih wa takyif. Ahli sunna suna imani da abin da Allah Maɗaukaki ya tabbatar wa kansa da shi na siffofi, kuma ba sa karkatar da wannan ma'ana, sannan kuma ba sa kwatanta shi da halittunsa, sannan kuma ba sa ƙoƙarin su kayyafa yadda siffar Ubangiji take. Wa manna alaihim bit ta'rif wa tafhim, Allah ya yi musu baiwa da ilimi da kuma fahimta, hatta salaku sabila tauhid, har ta yadda Allah cikin baiwarsa da wannan baiwa da ya masu suke bin godabe irin na tauhidi wajen kaɗaita Allah a rububiyarsa, sannan kuma a kaɗaita Allah a uluhiyarsa, sannan kuma a kaɗaita Allah a cikin sunayensa da siffofinsa. Sai ya ce wa tanzih, sannan kuma a tsaftace, a tsarkake Ubangiji daga dukkan wani abu da ka iya zama na ƙasa. Wa tarakul qawla bit ta'til, kuma suka nisanci fatawa da ra'ayi da tunanin kore ma Allah waɗansu siffofi. Wa tashbihi, da kuma kamanta shi da wani abu daga cikin halittunsa. Sai ya ce wattaba'u qaulallah azza wa jalla. To Ahlus sunna sun bi godabe na faɗin Allah mai girma da buwaya dangane da siffofinsa, laisa kamislihi shay'un. Duk sanda kaji an ce Allah yana da kaza, to in ma kana so ka kamanta ko kuma ka yi ƙoƙarin kayyafawa, to sai Allah ya hutar da kai, sai ya ce babu wani abu wadda yake misali ko ya kama da Ubangiji. Sai kuma ya ƙara tabbatarwa kansa da wa huwa sami'ul basir, shi Allah mai ji ne kuma mai gani, yana ji, yana da ido, amma kuma wanda ya dace da zatinsa, babu wani abu da ya kama da shi. Kaga mu'attala, Allah ya musu guduma, ya musu kusa a kai, suna kore siffofin Allah. To a nan Allah sai ya tabbatar da siffarsa cewa shi mai ji ne, mai gani ne. An fahimta?
Sannan waɗanda suke kamanta Allah da halittu kuma, sai Allah ya ce laisa kamislihi shay'un. Kaga abin yayi balance. Su waye suka dace da wannan? Ahli sunna. Allah yana da kaza a cikin sifofinsa, mun yadda, mun yi imani. Yaya kamar take? Babu wani abu da ya kama da ita, ba kuma a kayyafa ta. To tunda ba wani abu da ya kama da ita, ba a kayyafa ta, babu kenan? A'a, akwai, dan ya ce akwai. Allah sa kuna fahimta. To sai mala ya ce wannan aya ta zo a cikin suratul Shura, ita ce aya ta 11. Sai ya ce wa kama warada alquran, kuma yana daga cikin abin da yake tabbatarwa Allah Maɗaukaki yana da hannu, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani cewa Allah yana da hannaye, sai ya ce bi zikiril yadaini. Ya zo a cikin Alƙur'ani aya tana ɗauke da ambatan hannuwa biyu wa Allah Maɗaukaki, fi ƙaulihi, a cikin faɗarsa da ya ce lima khalaqtu biyadayya, don me yasa baka yi sujjada ga abin da na halitta da hannaye na guda biyu ba? Kaga wannan aya, kamar yadda malam ya kawo, dalili ne wadda take tabbatarwa Allah da mene? Da hannaye. Kuma ba ka da damar da za ka fassara hannaye da ni'ima, domin ni'imomin Allah suna da yawa. In za ka ƙididdiga, ba za ka iya ƙididdige su ba. Haka zalika ikon Allah da ƙudurarsa, Allah yana da iko ya yi halitta, ya yi abin da ya so a lokacin da ya so. Kaga kowanne yana da bigiransa, amma tun da ya ce yana da hannaye har ya yi halitta da su, da kaga ba da ni'ima ya ba, da hannaye ya halitta. To kaga wannan dalili ne wadda za ka yadda ka gamsu cewa Allah Maɗaukaki yana da hannaye, dan shi da kansa ya faɗi a cikin Alƙur'ani, Suratu Sad, aya ta 75. Wa ƙaulihi, sannan da faɗinsa, saboda arna suka ce yadullahi maghlula, suka ce hannayen Allah a dunkule yake. Sai Allah ya ce ƙarya suke. An fahimta? Ya ce bal yadahu, abin sani ma kawai dangane da hannayen Ubangiji, sai ya ce mabsuɗatani, a buɗe suke. An fahimta? Yunfiqu, Allah yana bayar da kyauta, yana bayar da ni'ima da baiwa. An fahimta? Kaifa ya sha, yadda ya so, a idda ya so, kuma ga wadda ya so. Wadda hannunsa yake a dunkule, ta ya zai bayar da kyauta? Sai Allah ya ce ƙarya suke, hannayen Allah a buɗe suke. Kaga shi ma wannan dalili ne wadda zai tabbatar maka da Allah ya siffanti da siffa ta wanda yake da mene? Hannaye. Sai ya ce wa waradatul akhbaru sihahu, kuma ingantattun asarai, hadisai sun zo an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bi zikiril yadi, da ambatan hannu. In kun lura da siyakin da malam ya bi a nan, me ya fara kafa ma hujja da shi? Aya ta Alqur'ani. Sai ya biyo baya da mene? Hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Kuma kafatanin sahabbai ai ba a same su akan wannan gurguwar fahimta ta Mu'tazila da Jahamiyya, waɗanda suke ƙudurta wani abu daban dangane da siffofin Allah na hannaye, kamar yadda sahabbai da Annabi suka fahimta. Kamar yadda aya ta zo, to hadisai ma sun zo. Kuma suwa aka karantar? Sahabban Annabi. Shi yasa duk yadda wani zai maka fassara ta aya ko ta hadisi, in dai ana so a fassara abin daidai, to sai ya zama ƙarƙashin irin fassara ta sahabban Annabi, dan su ne almajiran farko a majalisin farko, a kuma gaban malamin farko na wannan al'umma, shine farin jakada mai gidan musulunci, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayar haka Annabi ya fassara. To ga yadda Annabi ya fassara ayar. An fahimta? Yanzu wanda ya ja ayar ya ce Hannaye ana nufin ni'ima ko ƙarfi ko iko, sai ka ce dakata, ya Annabi ya fassara, ya Annabi ya karanta wa sahabbansa, shine za ka zo ka ji hujja a nan. Kuma ina ga in dai da gaske musuluncin za a yi kuma annaba ake bi, ina ga in aka ce ga fassarar Annabi, ga fassarar wani da ba Annabi ba, wanne ya kamata a bi? Fassarar Annabi. Kuma in aka ce ma ga fassarar Annabi, ga karantarwar Annabi, ga fahimtar Annabi ƙarƙashin yadda sahabbai suka bayyana, in dai da gaske ƙaunar annabin ake kuma annabin ake bi, ba za ka ji damuwa ko baƙin ciki ko ka tada hankali ko ka ɓata rai dan an yi watsi da fahimtarka da fassararka, an fahimta, da kuma ma'anarka da ta malaminka ba. Dan da kai da malamin wa kuke bi? Annabi. To in aka ce abu na Annabi, kaga mutum ya samu damuwa ko ya fara hayaniya ko ya fara maganganu, to wallahi dama can ba annabin yake so ya haɗa mutane zuwa gare shi ba, wani ne yake so ya ja mutane zuwa gare shi, sai ya amfani da sunan annabin, amma a ƙarƙashin ƙasa ba annabin ne manufar ba. Amma ina laifi? Sai aka ce Annabi ne ya karantar da kaza, kaga me ya kamata? Sai ka sallama ka bi, dan shi Allah ya turo. An fahimta? Fassarar ta ita ce abin riko. Sai ka ce a'a, abi nawa ne, kuma ba za ka taɓa riko da na Annabi ba sai ka yi watsi da duk abin da ba na Annabi ba. Ba za ka yi riko da wani abin daban wanda ba Annabi ne ya zo da shi ba sai ka saki wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ɗauki misali, aka ce Annabi ya yi umarni, ya ce ine muku umarni da tasbihi, in kun tashi yin tasbihin, sai ya ce wa bil anamil, ku ƙirga su da mene? Da ‘yan yatsu. Fa hunna, domin waɗannan ‘yan yatsun za a tambaye su ranar alkiyama kuma za su ba da jawabi. Kaga da mai Annabi ya ba da umarni a yi? Da hannu. Yanzu wanda zai yi da hannu, kaga ya yi riƙo da na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sadda ka ɗauko wani abu za ka yi da shi, me zai faru? Ba zai ka haɗa da na Annabi da wani ba. Ko dai ka bar na annabin ka yi riƙo da wani abu, an fahimta? Ko kuma ka bar wani abun ka yi riƙo da na Annabi sallallahu alaihi wasallam. A zo maganar salati, sai ya zama ga salatin da Annabi ya karantas, idan kai riko da shi za ka yi watsi da duk wani salatin da ba na Annabi ba. To sadda ka riƙe wani salati daban da na Annabi, to dole na annabin za ka aje shi. Ga yadda Annabi ya karantar da sallah. Annabi in ya sallah ga yadda yake, in ya taso yana jilsatul istiraha, in zai miƙe ya atamidu ala yadayhi ko wa ya ajunu, yana yin ajanu kuma yana dogara kan hannayensa. Haka Annabi ya tabbata. Ko dai kai na annabin ko kuma kai riko da wanda ba shine annabin ya karantas ba. Wannan ka'ida haka take, haka lazimin abin yake. Ko dai kai riko da sunna ko kuma ka saki sunnan kai riko da bid'a. To kaga yanzu wannan ayar ta zo, in ma baka fahimci fassarar ba, to sai malam yake cewa ingantattun hadisai sun zo daga Rasulallah an bi zikiril yadi, kuma suna ɗauke da ambatan hannaye wa Ubangiji. Sai ya ce ka kabari muhajati Musa Adama, kamar labarin da Annabi ya kawo wannan al'ummar lokacin da Annabi Musa da Adamu suka haɗu. Annabi Musa sai yake zargin Annabi Adam, yake cewa da shi wa ƙaulihi lahu, da faɗin da Annabi Musa ya ce wa Adam, khalaqaka Allahu biyadihi, kai ne wadda Allah ya halitta da hannayensa, wa asjada laka mala'ikatahu, kuma ya sanya mala'iku su faɗi su yi maka sujjada, amma kuma da zunubinka ka fitar da mu daga gidan aljanna. Sai ya ce da shi, to kuma ai kai ma kana daga cikin wadda Allah ya karrama ta wajen yin magana da shi, kuma Allah ya baka Attaura da ya rubuta da hannayensa.
Yace wannan zunubi da fita daga aljanna al'amari ne na ƙaddara wadda an riga an ƙaddara, ba zai iya kauce masa ba. To kaga shi ma a cikin wannan asari na a jayayyar Annabi Musa da Adam, Annabi Musa ya tabbatar da Annabi Adam Allah ya halicce shi da mene? Da hannaye. Bai ce ni'ima ko ƙarfi ko iko ba. Allah sa kuna fahimta. Mala ya ce wannan hadisun sahihun, hadisi ne ingantacce. Imam al-Bukhari, akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da shi a lamba ta 4476, Imam Muslim a lamba ta 193, min hadisi Anas bin Malik. Yace a cikin hadisin Anas bin Malik, a cikin hadisin da yake bayani game da shafa'a, ceto, hadisi ne mai tsawo. Allah muke roƙo ya tsare mana imani. To sai malam ya ci gaba da cewa wa misli qaulihi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma misalin irin wancan asarin wadda yake ɗauke da bayanin Allah Maɗaukaki yana da hannaye, kuma da hannayen ne ya halicci Annabi Adam. To sai ya ce gashi nan, wa misli qaulihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma misalin faɗar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce la aj'alu saliha zuriyati, ya ce ba zan sanya nagari daga cikin zuriyata ba, zuriyati man khalaqtuhu, ya ce ba zan sanya nagari daga cikin zuriyar da na halicce su biyadi, da hannaye na ba, kaman qultu lahu, kamar misalin wadda nace da shi kun fakana, kasance, sai ya kasance. To mala yake cewa wannan hadisi hadisun maudu'un, hadisi ne ƙagagge, wanda wannan ba hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Imam Tabarani ya fitar da shi a cikin Al-Mu'jamul Awsat a lamba ta 6173, sannan kuma a cikin Al-Mu'jamul Kabir shi ma ya fitar da shi kamar yadda zuwa cikin Mu'jamul Zawaid, mujalladi na farko a shafi na 255, min hadisi Abdullahi ibn Amru, daga cikin hadisin Abdullahi dan Amru radiyallahu anhu, yake cewa qala al-Haythami aqibahu. Ƙarshen hadisin Imam al-Haythami yake cewa, Imam Tabarani ya fitar da shi a cikin Al-Kabir wal Awsat, sai ya ce a cikin sanadin akwai Ibrahim bin Abdullahi bin Khalid ko al-Masisi wa huwa kadhabu, shi kuma wannan maƙaryaci ne, matrukun, ruwayarsa a bar watsi da shi ita ne, ba a karɓa. Sannan ya ce wa fi sanadil Awsat, a cikin sanadi kuma na Mu'jamul Awsat akwai Talhatu bin Zaid, shi kuma Talhatu dan Zaid wa huwa kazzabun aidan, shi ma kuma makareci ne wanda ba a karɓar ruwayarsa bare a aiki da ita. To mala ya ce wa qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, haka nan ya zo a cikin faɗarsa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, khalaqallahu al-firdausa biyadihi, Allah Maɗaukaki ya halicci firdausa, aljannar firdausa da hannayensa. To mala ya ce hadisun da'ifun, wannan hadisi da'ifi ne. Muhalli shahid, ana so a nuna maka Allah Maɗaukaki ya tabbata daga cikin siffofinsa yana da hannaye, amma kuma yaya hannayen Ubangiji suke, wannan kuma babu wani abu wadda za a iya kamanta shi da hannun Ubangiji. Za a iya kamanta Ubangiji da abu daga cikin halittunsa? A'a, laisa kamislihi shay. To idan ba a siffanta ba, kenan a kore? A'a, ya tabbatar yana da wannan siffa ɗin. To ya za a yi? Sai ka yadda, ka yi imani, ka kuma tabbatar, amma tashbihi, ka kwatanta da abin halitta, babu, ka kayyafa babu, ka kore ba ka da dama. Wannan shine abin da aƙidar Ahlus Sunna suke akai. An fahimta? Kamar yadda akwai ababen da dama waɗanda kai baka isa ka gano su ba amma akwai su, ko baka isa ka ji su ba amma akwai su. To kaga wannan bai zama dalili na korewa ba. An fahimta? Inda ya tabbata akwai, sai ka tabbatar. Har muka buga misali akai. Allah muke roƙo ya tsare mana imani. To mala yake cewa wannan hadisi da ke bayanin cewa Allah ya halicci aljanna da hannayensa. Mala ya ce Baihaqi ya fitar da shi a cikin Shu'abul Iman a cikin lamba ta 5590 daidai. A cikin Alhiliya, Abu Nu'aym ya fitar da shi shi ma a mujalladi na 3 daga lamba ta 94 zuwa lamba ta 95, shi ma ta hanyar Abi Tahir. Ƙala yake cewa imamu haddasna khali Abu Raka Abdurrahman bin Abdulhamid ƙala yace haddasani Yahya bin Ayyub an Dawud bin Abi Hind an Anas bin Malik wa lafzuhu, lafazin da ya kawo yace inna Allah ta'ala bana al-firdausa biyadihi, Allah maɗaukaki ya gina aljanna firdausi da hannayensa. To malam da ya kawo bayanin gaba ɗaya, da ya je da ya bayanin ƙarshe ya tabbatar da wannan hadisi, hadisi ne da ifi a cikin silsila ta adda'ifa ta Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo wannan hadisi a matsayin hadisi mai rauni. Ya ce ka duba lamba ta 1719 daidai nan malam ya kawo wanda yake na wannan hadisi mai rauni ne. Wannan shine kusan ƙarshen abin da malam ya kawo a ƙarƙashin wannan matashiyar magana. Idda za mu tashi kuma shine aqidatu ashabil hadis fi sifat. Yaya aqidar ashabul hadis dangane da siffofin Allah maɗaukakin sarki? Kaga can mun yi bayani game da siffar hannaye, an fahimta? To yanzu zai kawo siffofi irin abin da ya shafi ji da gani da ido da fuska da ilimi da ƙarfi da iko da izza da girma da nufi da so da ganin dama da magana da zance da yarda da fushi da ƙauna da ƙi da farin ciki da dariya da wasunsu gaba ɗaya. Yaya aƙidar waɗannan ga Allah subhanahu, yaya aƙidar ashabul hadis dangane da waɗannan siffofi ga Allah maɗaukaki? Shine abin da zamu tashi akai idan Allah maɗaukaki ya kai mu karatu na gaba. Abin da muka faɗi na daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi na kuskure kuma Ubangiji Allah ka gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, na ji na yana daukewa ku na.